Shi yasa nake yawan gaya miki cewa ku dinga zama a gida, ku dinga zama a gida. Idan da kina zaune a gida, wannan abin ba zai faru da ke ba.
Amma to ai yaya, ai tsautsayi ne, ko a gidan nake zaune hakan zai iya faruwa.
Kaddarar gida da wannan kaddarar daban. Nafisa, idan da a gida ya same ki wannan abin, ta wata sigar daban zai zo miki, ba wannan sigar ba. Don Allah ki dinga kiyayewa.
Ba damuwa, insha Allah zan dinga kiyayewa.
Wal wannan yaron Sadiq, na ji an ce har yanzu da na raba ku kina tare da shi. Nafisa, na miki gargaɗi akan cewa wannan yaron ba mutumin kirki ba ne ba. Wannan yaron bai dace da zama surki a cikin wannan gidan ba. Ya kamata ki saka wannan magana a kunnen ki ta miki amfani. A matsayina na yayanku, ya kamata a ce in na gaya muku magana kuna ɗauka kuma ku muhimmantar da ita.
Na san ba wanda zai gaya ma wannan magana sai wannan munafukar matar taka. Kuma wallahi sai mun yi maganin ta.
Munafukar matata Nafisa. Ashe ban yi mutuncin da zaki kalle ni ki mutunta matata ba? Ashe banza kuke ɗauka ta mara daraja? A gabana har zaki iya gaya min matata munafuka? A tunanina cewa matata a matsayin yaya take a gurinku.
Kai haƙuri yaya.
Rufe min baki. Ban san ji komai. Enough is enough. Ba zan tolerate wannan nonsense ɗin da kuke yi ba. Ya zama dole ku mutunta matata fiye da yadda kuke mutunta ni idan dai har kuna son zaman lafiya tare da ni. Aikin banza, aikin wofi.
Wallahi in har bata daina ba, wataran sai mun dukan tsiya za mu mata. Mara mutunci.
Umma, kin san hoton da muke ranar yayi kyau?
Na'am.
Ban nuna miki ba.
Ya yi kyau. Dai kullum kenan hotuna.
Ki haka.
Ni
Jiran Allah, yana take da baki kamar wata bakuwar shamuwa.
Wai ni abokiyar wasan ka ce?
Wai kai dama kun yi da ita Khadijan cewa za ta zo nan gidan ne?
Ta matsa min ne akan tana so za ta zo ta duba Nafisa. Sai na ce mata ta bari idan na dawo aiki da yamma sai mu zo tare da ita. To wannan ne yasa ma nake tunanin cewa ko ta zo.
To, ina ga ta bi shawarar taka na cewa ta tsaya ɗin ku zo.
Ba matsala insha Allah. Ni zan tafi.
To ba laifi.
Yaya, maganan kuɗin ankon.
Ke dama kina da wata magana ne? Ai magana ki guda biyu ce. Ya za a zuba a ciki, ya za a samu kuɗi. Yaushe ne bikin?
Gobe ne dai za a je a karɓo anko ɗin.
Anyway, sai ki zo gida ki ansa.
Sai na zo.
Amma ni zan wuce.
To, Abdul, a gaida gida.
Wallahi ni wannan abin ne ma bani mamaki.
A'a. Haka nan zaki haƙuri ki maida masa ko kuma ki sha kunya sai kin yi bakon jin kunya girke ki da huwa da kyau.
Kuma ba haka ne.
A kuma bakin da kirki ba zai wuce irin mu ba, mu zo mu kwashi girki yanda muke so.
Ce ta Allah can waye zai dafa wani abinci balle har ki ci?
In zo gidan ba nan ban ja girki ba, hauka ake?
A hawan je girki zaki?
Eh mana.
To shirya da kyau.
Alhajin Allah.
Kana ji mai gadi? Yawwa, shiga da Allah ka ba madam wayan nan, ina kiran wayar ta bana samun ta. Shiga ka bata, zamu yi magana tare da ita.
Anya kuwa?
Kai da Allah ban san shiri ta banza, me wani anya kuwa? Kai mun magana kai tsaye yadda zan fahimce ka.
To ai mata nan ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya. Mata nan. Ta fita.
Ta fita ta je ina da yaushe ta fita?
Ai ina ga babu awa ɗaya bayan fita kamar ita ta fice.
Shikenan, babu damuwa. Ka iya ci gaba da aikinka. Ha. To ina yarinyar nan ta je?
To akwai ƙura. Akwai ƙura.
Hajiya, kuɗin ki 300 ne kamar yadda na faɗa.
Na sani ai, ba ragi nake nema, wayata ne ban gani ba.
A'a, to kuma ai kamar ke kaɗai na ɗauko ko?
Juya mu je malam, akwai matsala.
Ina za mu?
Ina ruwanka? Juya mu je da Allah, ba kuɗi zan biya ka bane?
Ok, to ai ni dama nauyin nake buƙata, na ta ba nauyin nauyin.
Kadda Khadija anan ta manta wayarta.
Ga zahiri na kina gani, ki ɗaga mu.
Mijinta ne fa.
To kika san ko dalilin da yasa da ta bar wayan ne suka haɗe za ta ce ban wayan in ɗan kira wayata in ji ina wayata take? Ki ɗaga mana.
To amma idan aka samu akasin haka fa?
Kin san fa tsakanin ma'aurata wataƙila ma sun je sun shirya abin su nan muna ta hauka. Ki ɗaga kai ya katse.
Ba ita ba ce.
Wane ne?
Mijinki ne.
Hello Abdul? Me yasa zaki ɗauki wayata?
Tashin hankali. Akwai matsala ko?
Kin ga da ba za ta ɗauka ba, ni na saka ta ta ɗauka.
Kuma da na san da wannan matsalar da ban ɗauka ba.
Kin kwasa inda ni ce ɗauka zan yi kai tsaye ko da na san shi ne.
Saboda baki san tashin hankalin da nake ciki ba ko?
Ke sabon aure ce, ƙarya tana gyara zamantakewan aure.
Ni ba na son ƙarya ta shigo zamantakewar aurena.
Ni kuma kun ga mijina ba mazaunan nan ba ne, amma duk inda zan je idan na gaya mai gaskiya ma matsala take zama mana.
Da na masa ƙarya gwanda na gaya mara gaskiya, iyakaci faɗa ne ya yi mini.
Kullum zai zamto yana takura miki. Ya kamata ki yi abin da zaki kawar da mai da hankali. Shi kuma laifin sai ki gyara da kanki.
To yanzu ya zan yi?
Ki kwantar da hankalinki. Za mu shirya miki duk abin da zaki gaya masa. Mu kuma tsofaffin hannu na aure.
Mara mutunci kawai. Ka tafi ka ba mutane guri.
Hajjaju, Hajiya ke da wa naji kina ta faɗa?
Wallahi wani mara mutuncin mai adaidaita sauna hau saboda tsabagen bacin rai a can ma na sauka.
Allah ya cece shi da kika sauka a can. Allah ya kiyaye gaba. Sanda zuwa.
Yauwa ya dawo?
Eh, ai saɓani kuka kina fita yana zuwa. Eh, har ma mun waya ya ce kina nan, ce biki daɗe da fita ba.
Okay to.
Sanda zuwa. Haji Iro baban gida. Na yadda babban ruwa, na yadda babban ruwa, ya dake ni ba komai, ban san bugun yayyahi, ɗan ko bugun yayyahi na samu rar ainihi.
Bibi.
Ki koma inda kika fito. Ki koma inda kika fito na ce. Kuma ina so in gaya miki. Daga yau ki sa a ranki cewa baki da wata alaka tsakanin ni da ki. Baki san ni ba, baki san waye ni ba, aure bai taba shiga tsakanina da ke ba. Ki koma.
Subhanallah. Subhanallah.
Yau.
Kin tafi gida ba faɗin inda zaki je. Anyway, yunwa nake ji. Da na shiga na ɗauko flax ne ma zan zuba shayi tun daga kinan. Prepare something for me da Allah.
Kai haƙuri.
It's okay, ba ruwa. Thank you. Yanzu kin zauna kin zira min ido, na gaya miki cewa ina jin yunwa. Abincin zaki zuba min ko kuma idan zaki zira min?
Bari in je in gyara.
Sai wani abu kike kina wani sisin da kai. Akwai wani abu ne?
Ba komai.
To ni dai na gani. Don't worry. Try to prepare something for me, please.
Kaga abubuwa iri-iri a social media. Tana ji wani tsofai-tsofai.
Gaskiya wannan abu ya bani mamaki. Mun kwafsawa Khadija.
To ai shi ma bai kamata ya kira ba dai ku.
Ban gane bai kamata ba. Mutum da matarsa? Ko da yake fa na ji an ce ana jin jiki. Shi yasa ni aure ma tsoro yake bani gaskiya.
Jin daɗin aure ya fi rashin jin daɗin sa yawa. Saboda haka in zaki daina tsoro, ki daina tsoro kawai.
To ba ga irin abin tsoron ba. Irin wannan abin da zai iya zuwa ya dawo nake gudu.
Daɗina da ke wani zubin kina da tsoro. Yanzu in kika bibiya ma tsakanin miji da mata kila sun shirya ma. Ki gane.
Kada yake ba laifin kowa ba ne, laifina ne. Sau da yawa akwai abubuwa da yawa wanda ke saka ni in je in yi, sai na yi shi daga baya zan zo in gane shirme ne.
Ashe dai kin gane laifin ki ne.
Ban gane ba.
In tura ki abu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, amma kin kasa ganewa kanki bai kawo wuta?
Allah, banzariya.
Ga mutuniyar ta turo magana.
Wace ce?
A shanta mana, maran mai ta cikin santa ba ƙauya ce, sai ta muke ƙauyanci wani zuba. Akwai ƙura.
Tsaya fa, kamar hayaniya nake ji a ƙasa.
Hayan.
Oh, ni Maryam, Allah da ya sa lafiya.
Wa.
Madam.
Ni ai da na ji hanyar ku a ƙasa na ɗauka da kuka hau rufe mu za ku yi da duka.
Ba magana ce ta duka ba. Magana ce ta sanin darajar mu da kuma magana akan abin da yake faruwa.
Kina jin yaran nan ko?
Wallahi ina jin su. To me zan musu?
Dole ki ce babu abin da zaki mana saboda baki da kunya ko fitsararriya.
Ke kin san me yake cewa kuwa?
Ce miki ta yi baki da kunya.
To ina so in san menene ake wa mara kunya. Ina so in sani.
Duka.
Allah ki ji yaran nan. Wai in tambaye ku me kuka zo da shi gidan nan ne? Magana kuka zai ko kuma rigima?
Duk abin da kika ɗauka haka ne. Mun zo ne akan maganan cire mu da aka yi a group.
Kun san me yasa aka cire ku? Saboda lokaci yayi ne da a cire ku a cikin wannan group din na WhatsApp, shi yasa aka cire ku.
To ki sani, cire mu da aka yi a group ba shine hukunci ba.
To me kuke so a yi muku?
Idan gaskiya ake bi sai a kira mu a tambaye mu meye dalilin mu na turo hoto a group.
Ba kwa jin magana. Kun yi faɗa har sau biyu kenan a cikin group, kuma an gaya muku kar ku sake. Karama bata sake ba, me yasa za ku sake? Don me yasa ku tura mana da hoto cikin group?
Saboda macuciya ce kuma maci amana, shi yasa muka tura.
To idan dai haka ne, ni ma ku ɗauka na tumɓuke ku ne, domin wannan lokaci yayi ne domin a tumɓuke ku.
Yanzu me kuke so? Me kuke buƙata?
Yanzu shikenan mu an ci riba biyu akan mu, karama ta mana laifi kuma mu kawo ƙara inda za a share mana kuka, kuma yanzu a zo a ce ma an cire ma a group ɗin.
Haƙƙon gaskiya ne.
To za mu tura da account number a saka mana adadin kuɗaɗen mu. Ina fatan kuna sane da haka ko?
Eh, dakata.
A ina kika taɓa jin malami ya mai da kuɗin ɗalibai marasa ƙoƙari a makaranta? A ina?
Haka kika ce?
Me kuke so ku ji bayan wannan kuma daga baki na?
Ok, zo mu ji.
Ni kin ga ko wallahi duk irin wa'annan matsalolin nake gudu.
Kinga, ni ba na so kina tsorata kina karaya haka. Idan ba haka ba ki zama shugaba ba.
Kuma fa haka ne.
To yanzu ke kina ganin idan muka musu abin da suke so, gaba wasu ma za su zo da buƙatar su su ce lalle lalle ilalla sai an biya musu buƙatar su. Kin ga kuwa mun zama shashashushu kenan, an bata mana group din mu kenan.
Ni wallahi yanzu ma ba ma su ne matsalata ba.
Na san me matsalanki. Khadija da mijinta ko?
Wallahi dan ma san halin da suke ciki ba yanzu.
Me yana ki bacci?
Tambaya na kake me hana ni bacci?
To dole in tambaye ki mana. Because na riga na saba da ke koyaushe zan zo, wani lokacin ma sai ina zo ina knocking ko ina kiran ki a waya.
To kai ka hana ni bacci.
Ban gane ina hakin ki bacci.
Kamata yayi ka min faɗa ko kai min hayaniya, ya fi sauƙi da wannan shirin da ka mini.
Hayaniya faɗa akan me kika mun da zan miki hayaniya ko faɗa?
Laifi ne.
Abin da nake so ki fahimta shine ita rayuwar duniya kamar mizani take. Kuma babban abin da ake auna ta da shi shine hankali. Duk lokacin da ɗan adam ya maka laifi, ya fuskanci abin da ya maka laifi ne ko ya nuna damarsa ta tare da kai, ka yi haƙuri ka kawo da kai akan wannan abin da ya maka. Idan ya ƙara aikata irin wannan laifin, in ya so sai ka ɗauki duk irin hukuncin da za ka ɗauka.
To ai ni da wannan shirin da ka mini, gwanda ka min hayaniya ko ka min faɗa ya fi min sauƙi wallahi in dafa ni ne ka dafa ni.
Sweetheart, idan da ban yarda da ke ba zan aure ki ba. Yadda da amincewa ta sa na aure ki. Domin dama bisa ka'ida in zaka auri mutum aka ce idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan har mutumin da kuka yarda da addininsa ɗabi'a sai ya zo neman aure zai aura ko za a auren masa ko zai aura, ya duba mutum mai addini ɗabi'a ya auren masa dan kada a sababar da fitina a ban ƙasa. Yarda da cewa ba za ki ci amana ta ba, ba za ki karya dokar Allah kina sai ba, shine dalilin da yasa na aure ki. In bacin haka ba zan aure ki ba. Ya kamata ki yarda cewa ni ba na zargin ki, ba zargin ki nake ba, abin da nake zargin ki akai.
To na gode wa Ubangiji da ya bani kai a matsayin miji. Sannan kuma na gode da wannan yardar da ka nuna mini, kuma insha Allahu ba zan taɓa cin amanar ka ba, kuma ba zan taɓa saɓa maka ba matuƙar ina sani.
Allah ya sa, ni ma shine abin da nake fata.
Na ji, amma kafin nan baka tambaye ni me ya faru ba fa.
Ba na buƙatar in sani.
Gaskiya ya kamata ka sani.
To shikenan, gaya mini.
Ina ƙawata Maryam wadda muke ce mata madam.
Na san ta.
Matan auren nan. To bayan ka fita na samu waya daga gurinta. Ta ce min mamanta ba ta da lafiya kuma akwai kuɗinta a gurina. Sai na ce mata ai ni gidanku zan je. Sai ta ce min to ba damuwa mu haɗu, sai ta bi ni in mun je mun ma Nafisa sannu sai mu fito mu tsaya ATM in cire kuɗinta in bata. To ka ji dalilin.
Eh, na kira na tambaya kina ina, sai aka ce mini bakiya. Ni na ma ɗauka ke ce kika je gidan nata in ce kin saba wa Allah, tunda dai kin ga baki tambaye ni kika fita ba.
To ai shi ya saka na ce dole dole har sai na gaya maka dalili. To amma ai yanzu ka yafe min ko?
Yafewa tun ana yafewa.
To shikenan.
Ina zaki je?
Ba fita zan yi ba. Zan dawo.
Zaki da ki same ni, ina nan wuri ina jiran ki.
Alhamdulillah. Kun ga irin wannan ƙaryar da ne ban taɓa tunanin zai yadda ba. Allah karfa mana asiri.
Wallahi ki bani kayana.
Lalle kam.
Wai me haka ne dan Allah, Hannatu, Ummi, wai me kuke yi ne?
Allah zan miki rashin mutunci. Ki bani kayana na ce miki, ki bani abuna.
Mama, wallahi ki mata magana zan mata rashin mutunci, ga kayan tsiyanki.
Ki bani kayana. Eh, an ji tsiyan ne a hakan dai ai kika ɗauki kayana kika yi amfani da shi.
Wai ke Ummi, dan Allah dan Annabi, me yasa ba za ki daina tsokana ba?
Ba yar uwarki bace kike cewa zaki mata rashin mutunci?
Yanzu mama kin goyi bayan ta kenan ko?
Na goyi bayanta saboda na san halinki. Na san halinta yadda take da bakar zuciyar nan ba za ta shiga harkar kowa ba. Sai an saka ta take shiga.
Mama, wayana ta ɗauka fa ta kama duk kuɗin cikin wayana ta cinye min, ta bani kana kuma tana ce min wani tsiyata ke ina na ki tsiyar.
Mm-mm.
Kina gani ko?
Mm-mm.
Ba dai za mu je mu gidan Anti Khadija ba, wallahi sai na yi maganin ki a can.
Da kafafuwa na babu wanda isa ya hana ni zuwa gidan. Kina da kafan, ina da kafa na, yanda zaki taka ki je haka ni ma ina da right din da zan taka in ji.
To ya isa. Ba za ku je ku ɗaukan mata magana ba. Idan kun san rigima za ku yi in kun je kowa ma ya zauna kar a je.
A hana ta zuwa, ni ke sai na je.
Ni ma haka sai na je.
Sai ki je mu gani.
Au, Allah ko?
Ni ma zan ga wanda zai.
Allah ko kanmu ɗaya muna jere da ni da ku shi yasa kuke cewa ban isa ba kenan ko? To ku ci gaba kar ku daina.
Ki haƙuri mama. Da Allah ni ban waje.
Kin gani ko?
Ya haƙuri ƙyale ta.
An cire dangin tattabaru daga cikinmu, don haka muna neman shamaki daga wurin maƙiyanmu.
Kai wannan takwarar ta ba ta jin magana. Ita kullum a tada rigima take. Takwarata a yi haƙuri da Allah. Ki je ki kwanta ki bacci, na san kin saba baccin safe.